الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri da ke zuwa muku daga wannan tasha mai albarka ta Afirka TV 3. A cikin wannan shiri muna a bibiyan karatu a cikin wannan littafi na Ahkamun Tahummul Muslim, ma'ana wasu hukunce-hukunce da wasu matsaloli da suke da muhimmanci ga dukkan musulmi. Wannan littafi yana a cikin wannan littafi da muke gani na Tafsir al-Ushr al-Akhir. Littafi ne da yake bayanin wasu muhimman matsaloli da ya kamata a ce duk musulmi ya fahimce su. A shirin da ya gabata ko kuma a jerin wasu shirye-shirye da suka gabata, mun yi bayani akan sunayen Allah kyawawa, mun bi su ɗaya bayan ɗaya, muna ishara zuwa ga ma'anoninsu a taƙaice. A yau za mu tashi a kan tambaya ta 13 cikin jerin tambayoyin nan da muka ɗauko su, muna bin su kuma muna jin amsoshinsu. A wannan tambaya malam ya ce, mal farqu baina asma'illahi wa sifatihi? Me bambanci tsakanin sunayen Allah da kuma sifofin shi? Mun sani Allah subhanahu ta'ala yana da sunaye kyawawa kuma yana da sifofi maɗaukaka. To menene bambanci tsakanin sunayen Allah ta'ala da sifofin shi? Akwai bambance-bambance da suke tsakanin sunayen Allah subhanahu ta'ala da kuma sifofin shi. Sunayen Allah da sifofin shi suna yin tarayya cikin wato halaccin neman tsari da su, domin ya halatta ka nemi tsari da sunan Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya halatta ka nemi tsari da sifar Allah subhanahu wa ta'ala. Za ka iya cewa a'udhu birrahman ko kuma a'udhu billahi aljabbar. Ka ambaci wani suna daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma ka ambaci wata daga cikin sifofin shi maɗaukaka ka nemi tsari da ita. Duka wannan ya halatta. Haka kuma ya halatta ka rantse da wani daga cikin sunayen Allah ko kuma ka rantse da sifar shi. Misali ka ce na rantse da Ar-Rahman, ko kuma ka ce na rantse da rahamar Allah, duka ya halatta. Haka kuma daga cikin bambance-bambancen da yake tsakanin wato sunayen Allah da sifofi shine ya halatta a jingina wato bauta zuwa ga sunan Allah subhanahu wata'ala. Misali ka ce Abdullah ko Abdulrahman ko Abdu Aljabbar ko Abdulaziz da sauran sunayen Allah subhanahu wata'ala. Amma baya halatta ka jingina bauta da sifa. Misali ka ce Abdulrahma ko Abdul Izza, duka wannan baya halatta a yi, saboda suna shine ake jingina bauta zuwa gare shi. Haka kuma ya halatta ka yi addu'a ka roƙi Allah da ainihin sunayen shi. Ka ce misali ya Rahman irhamni, ya Karim akrimni. Amma ba a roƙon sifa, ka ce ya Rahmatallah ko kuma ya Karamallah, duka wannan ba a yi. Wannan yana daga cikin bambanci tsakanin sunaye da kuma sifofin Allah subhanahu wata'ala. Daga cikin bambance-bambance masu mahimmanci game da sunayen Allah da sifofin shi shine sunayen Allah subhanahu wata'ala ana cirato sifofin shi daga cikinsu, domin dukkan wani suna na Allah subhanahu wata'ala yana nuni zuwa ga wata sifa daga cikin sifofin shi. Don haka sunan Ar-Rahman yana nuni zuwa ga sifar rahma, Al-Aziz yana nuni zuwa ga sifa ta wato Al-Izza, haka Al-Karim yana nuni zuwa ga sifatu Al-Karam. Haka da sauran sunaye, duk suna in ka ɗauka za ka samu cewa ana cirato wata sifa daga cikin sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Ali yana nuni zuwa ga sifatul ulu, As-Sami yana nuni zuwa ga sifatu As-Sam, Al-Basir yana nuni zuwa ga sifatu Al-Basar.
Saɓanin sifofi na Allah subhanahu wa ta'ala, su ba kowace sifa ba ce take nuni zuwa ga suna, sai dai sifar da ta zo kuma aka samu daga nassin Alƙur'ani ko hadithin manzon Allah sallam cewa Allah ta'ala ya siffantu da, ko kuma yana daga cikin sunayen Allah ta'ala, wato abin da wannan sifa ta ƙunsa. Amma banda wannan, baya halatta ka zo ka ɗauki wata sifa daga cikin sifofin Allah ka ce za ka cirato suna daga cikinta, alhalin babu wani dalili da ya nuna cewa Allah ta'ala yana da wannan sunan. Misali, daga cikin sifofin Allah subhanahu ta'ala akwai sifatul istiwa. Allah ta'ala ya daidaita akan al'arshin shi, ar-rahmanu ala al'arshi istawa. Amma ba a samu ba a nassosin shari'a, nassosin Alƙur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu cewa daga cikin sunayen Allah ta'ala akwai al-mustawi. Domin idan ka zo ka kira Allah da al-mustawi, to wannan ijtihadin kanka ne. Kuma babin sunayen Allah da sifofin shi ba babi ba ne na ijtihadi, babi ne da ya ginu akan dalilai na Alƙur'ani ta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a ijtihadi a wannan babin, ba amfani da ra'ayi ko kuma mujarradin tunani na ɗan adam, sai abin da wahayi na Alƙur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Haka daga cikin sifofin Allah subhanahu ta'ala shine sifatul maji. Allah ta'ala ya siffanta kanshi da cewa zai zo ranar tashin alƙiyama. Don haka Allah ta'ala ya siffanta da wannan sifa ta almaji. To amma bai halatta ka zo ka cirato suna ka ce daga cikin sunayen Allah akwai alja'i. Saboda me? Saboda ba a samu wani dalili daga Alƙur'ani ko daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba da yake nuna cewa alja'i ɗaya ne daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Haka daga cikin sifofin Allah ta'ala akwai sifatun nuzul, wato sifa ta saukowa, domin Allah ta'ala ya siffanta kanshi da cewa yana saukowa zuwa saman duniya ta ɗaya a kowane dare, a lokacin da dare a kashi 1/3 dare yake ragewa. Yanzilu rabbuna fi kulli layla hina yabqa الثلث الأخير من الليل, kamar yadda manzon Allah sallallahu ya bayyana a hadisi ingantacce. Dan haka sifatun nuzul sifa ce daga cikin sifofin Allah subhanahu wataala, amma baya halatta ka zo ka ɗauko wato suna, ka cirato sunan annazilu daga cikin sifatun nuzul ka jingina shi ga Allah subhanahu wataala, ka ce Allah ta'ala daga cikin sunayen shi shine annazil. Wannan kuskure ne mai girma, saboda sifofi ba a cirato suna daga cikin su sai abin da ya tabbata ainihin wato a cikin nassosi na Alƙur'ani da kuma nassosi na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka daga cikin misalai shine akwai sifatul ghadab. Allah ta'ala ya siffantu da cewa yana fushi akan saban shi, in aka saba mai yana fushi akan haka, ko aka yi wani abu da Allah ta'ala baya so yana fushi. To amma kuskure ne ka zo ka cirato sunan al-ghadib ka ce Allah ta'ala daga cikin sunayen shi akwai al-ghadib, saboda ai dalilai sun nuna cewa Allah ta'ala yaghdab. Wannan kuskure ne. Idan kai haka kayi ijtihadi, kayi amfani da molan kanka, ka wuce iyaka cikin abin da baka da dalili na shari'a akai. Kuma kamar yadda muka gabatar, babin sunayen Allah da sifofin shi babi ne da ya aka gina shi akan wato dalilai na Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babi ne da ijtihadi da ƙoƙarin wato istinbati baya shiga ciki, sai abin da ya tabbata daga ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan a taƙaice kaɗan ne daga cikin bambance-bambance da suke tsakanin sifofin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma sunayen shi. Wanda yake son faɗaɗawa sai ya ƙara komawa wurin malamai domin ya ainihin wato fahimci wannan babi yadda ya kamata, saboda babi ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce dukkan musulmi ya san shi kuma ya fahimce shi, saboda babi ne da yake haskaka ma mutum ya san Allah haƙiƙanin sani subhanahu wa ta'ala. Sai tambaya ta gaba cikin jerin waɗannan tambayoyi muhimmai, malam ya ce ma ma'anar iman bil mala'ika? Menene ma'anan yin imani da mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala? Domin al'imanu bil mala'ika yana daga cikin rukunnan imani kamar yadda ya gabata a darasin da ya wuce cikin darasin da muka gabatar. Daga cikin rukunan imani guda shida, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Da haka to in aka ce imani da mala'iku, me ake nufi da shi? Abinda ake nufi da imani da mala'iku shine al-iqrarul jazim bi wujudihim, shine mutum ya iqrari ya tabbatar Tabbatarwa da babu shakka a ciki cewa ya yi imani akwai mala'iku. Mala'iku halittu ne na Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce su, suna nan suna rayuwa. Kuma Allah ta'ala ya halicce su domin su bauta mishi, su riƙa zartar da al'amuran shi da umarnin shi subhanahu wa ta'ala. Kuma halittu ne da Allah ta'ala ya halicce su ba sa saba mishi. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun, kamar yadda Allah ta'ala ya siffanta su a cikin Alkur'ani mai girma. Da haka duka wannan yana daga cikin abin da yake wajaba akan mutum ya imani da shi. Abu na biyu, ya imani da mala'ikun da Allah subhanahu ta'ala ya sanar da mu da sunayensu, kamar irin mala'ika Jibril. Allah ta'ala ya sanar da mu cikin ayoyin Alkur'ani da kuma ainihin a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mala'ika Jibril ɗaya ne daga cikin mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala a cikin suratul Baqara ya bayyana man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibril wa Mikal fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Allah ta'ala ya ambaci mala'ika Jibril da kuma Mika'il, dukkan su waɗannan mala'iku ne da Allah ya ambace su da sunayensu a cikin Alƙur'ani. Da haka irin waɗannan mala'iku da Allah ta'ala ya sanar da mu sunayensu, su ma dole mu imani da su a ɗaiɗaikunsu. Ma'ana bayan mun imani da samuwar mala'iku ga baki ɗayansu, kuma dole mu imani da waɗannan mala'iku da Allah ta'ala ya keɓance su ya sanar da mu da sunayensu. Haka mutum ya imani da sifofin da Allah ta'ala ya sanar da mu daga cikin sifofin mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala, kamar girmansu da kuma girman halittarsu da kasantuwarsu ba sa saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Duka waɗannan al'amura ne da Allah ta'ala ya sanar da mu game da mala'ikun shi, kuma wajibi ne mu imani da waɗannan al'amura, domin imanin mutum da mala'iku ba zai cika ba sai ya imani da waɗannan abubuwa baki ɗaya. Sannan daga cikin rukunin imani da mala'iku shine mutum ya imani da abubuwan da Allah ta'ala ya ba da labari cewa suna daga cikin ayyukan da mala'iku suke yi, kamar mala'ikan mutuwa. Allah ta'ala yana cewa qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Lallai wato ka ce da su mala'ikan mutuwan da aka wakilta shi ya karɓi rayuwanku zai karɓi rayukanku a duk lokacin da Allah ta'ala ya nufa. Don haka wajibi ne mutum ya imani da cewa daga cikin ayyukan mala'ikun Allah akwai karɓar rayukan mutane da sauran ayyuka da Allah ta'ala ya ba da labari, kamar wato Maliku khazinun nar. Kai imani da cewa akwai mala'ika mai suna Maliku, kuma shine wato a khazinin wutar jahannama, shine Allah ta'ala ya wakilta wa kula da ita. Haka kai imani da irin su Israfil, mala'ikan da Allah ta'ala ya wakilta shi da ainihin wato busan ƙaho na tashin alkiyama. Duka waɗannan ayyuka ne da Allah ta'ala ya sanar da mu a cikin littafin shi da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka yana daga cikin wajibi ko kuma rukuni na imani da mala'iku kai imani da dukkan waɗannan abubuwa baki ɗaya da muka ambata. Sai tambaya ta gaba, ita ce tambaya ta 15 cikin jerin waɗannan tambayoyi, shine malam ya ce mal Qur'an, menene Alƙur'ani mai girma? Alƙur'ani mai girma shine kundi da duk wani musulmi yake tunƙaho da shi, domin shine littafin da Allah ta'ala ya aiko da manzon shi sallallahu alaihi wasallama da shi domin ya zama wato jagora, ya zama shiriya ga al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baki ɗaya. Don haka ya kamata musulmi a ce ya san menene wannan littafin, me Alƙur'ani ya ƙunsa. Malam ya ce Alƙur'ani huwa kalamullahi ta'ala. Alƙur'ani maganar Allah ne. Dole kai imani da wannan, ka sani cewa Alƙur'ani maganar Allah ne. Wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Allah ta'ala ya kira Alƙur'ani da cewa maganar sani. Almuta'abbadu bi tilawatihi, sannan kuma Alƙur'ani littafi ne da ake bauta wa Allah ta hanyar tilawarsa. Ma'ana idan ka karanta shi za ka samu lada, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa harafi ɗaya idan ka karanta a cikin Alƙur'ani za ka samu lada ɗaya, kuma wannan ladan za a ninka shi so 10. Man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasana wal hasanatu bi ashri amsalha. Harafi ɗaya in ka karanta Allah ta'ala zai baka lada 10. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka ɗauka ana nufin alif, in ka ce misali alif lam mim, wannan harafi ɗaya kenan. A'a, manzo Allah ya ce la aqulu alif lam mim harf, ya ce walakin alifun harf wa lamun harf wa mimun harf. Ma'ana alif lam mim ɗin nan da ka ce alifun yana matsayin harafi ɗaya ne, lada 10 kenan.
Lamun yana matsayin harafi ɗaya, lada 10 kenan. Mimun yana matsayin harafi ɗaya, lada 10. Kaga alif lam mim ko in ka ce ka samu lada 30 kenan. Da haka Alƙur'ani littafi ne da ake bautata wa Allah da karanta shi. Babu wani littafi da yake da wannan sifar sai Alƙur'ani mai girma. Shine littafin da Allah ta'ala ya ainihin wato bautatar da mu da tilawar shi. Amma yanzu misali da aka ɗauko wani littafi na ainihin wato a addini wanda ba Alƙur'ani ba, babu wani dalili da ya nuna cewa mujarradin karanta littafin kawai, tilawar harfin littafin, za ka samu lada a kai. Sai dai idan ka kyautata niyya ta wato neman ilimi da kuma ƙoƙarin sanin yadda za ka bauta ma Allah, za ka iya samun lada. Amma shi Alƙur'ani littafi ne da tilawar shi kawai, mujarradin tilawar harfan Alƙur'ani aiki ne na lada. Don haka daga cikin ainihin wato a ta'arifin Alƙur'ani shine littafi ne da muta'abbadun bi tilawatihi, minhu bada'a wa ilayhi ya'ud, daga Allah ya fara kuma zuwa gare shi zai koma. Allah ta'ala takallama bihi haqiqatan, Allah ta'ala yayi magana da Alƙur'ani bi harfin wa sautin, yayi magana wato magana wadda take da sauti da harafi, magana ta haƙiƙa, ba wai magana ta ma'ana ba kamar yadda wasu daga cikin ƙungiyoyi na bid'a suke tawilin Alƙur'ani, suna kawar da shi, suna cewa ai ba maganar Allah ba ne ta haƙiƙa, wai wata magana ce wato wadda take kama da magana ta zuci. Wannan kuskure ne mai girma. Allah ta'ala ya yi magana da Alƙur'ani, ya kira shi da sunan maganar shi, magana wacce ta haƙiƙa. Sannan kuma magana ce wanda mala'ika Jibrilu ya ji ta daga wurin Allah subhanahu wata'ala, domin mala'ika Jibril shine ɗan saƙo tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ainihin wato Ubangiji subhanahu wata'ala. Shine yake rawaito Alƙur'ani daga Allah subhanahu wata'ala kai tsaye, shi kuma ya isar da shi zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sami'ahu minhu Jibril alaihi salam, thumma ballaghahu Jibril lin nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wal kutubu samawiyyatu kulluha kalamullah. Dukkan littattafan da aka saukar da su daga sama, tun daga ainihin wato Attaura da su Injila da Suhufu Ibrahim da Zabura da sauran ma littattafan da Allah ta'ala bai sanar da mu wanda ya saukar da su ga annabawan shi, dukkan su maganar Allah ne subhanahu wa ta'ala. Da haka yana daga cikin aƙida ingantacciya da ya kamata kowane musulmi ya ƙudurta, shine ya ƙudurta cewa Alƙur'ani littafin Allah ne kuma magana sani, magana ta haƙiƙa, ba wai magana ta ainihin zancen zuci ba kamar yadda wasu suke raya haka. Wannan ita ce aƙida ingantacciya wadda musulmi suka gada daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da kuma waɗanda suka biyo bayansu da alkhairi cikin magabata na ƙwarai. Za mu tsallaka zuwa tambaya ta gaba, tambaya ta ainihin 16. Malam ya ce, hal nastaghni bil Qur'ani an sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam? Shin za mu iya wadatuwa da Alƙur'ani ga barin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ma'ana mutum ya ce shi ya wadatu da Alƙur'ani, ba ruwan shi da sunnar manzon Allah, ba ruwan shi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin haka zai iya yiwuwa? Amsa shine la yajuz, baya halatta, baya yiwuwa musulmi ya ce ya wadatu daga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin shi ya riƙe Alƙur'ani. Wannan kuskure ne mai girma, saboda Alƙur'ani mai girma, sunnar manzon Allah sallam sharhi ne, ita ce tafsirin Alƙur'ani mai girma. Domin Allah ta'ala ya saukar da Alƙur'ani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya umarce shi da yi ma al'ummar shi bayanin abin da wannan Alƙur'anin ya kunsa. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Allah ta'ala ya ce mun saukar da azzikir a gare ka. Azzikir shine Alƙur'ani, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, domin kai ma mutane bayanin abin da aka saukar musu na Alƙur'ani. To wannan bayanin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi ga al'umma na ma'ana Alƙur'ani, menene shi? Shine sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine hadisan shi. A cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne zaka samu bayanin abin da Alƙur'ani yake karantarwa. A ciki ne zaka samu bayanin yadda zaka yi sallah, yadda zaka yi zakka. Alƙur'ani yayi bayanin waɗannan abubuwa ne a dunkule. Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani cewa yawa aqimus salata wa atuz zakka, amma ba a yi bayani filla filla yadda zaka yi sallah ba sai a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan a nuna maka cewa Alƙur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna tafiya ne bai ɗaya, suna tafiya ne bai ɗaya, ba zai yi a raba tsakaninsu ba, domin idan ka raba tsakaninsu to kayi barna mai girma, kuma babu yadda za ka fahimci Alƙur'ani ba tare da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Don haka malai ce fallahu amara bil akhdhi bis sunnati fi qawlihi wa ma atakum ar-rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Domin Allah ta'ala ya umarni da ai riko da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ce duk abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi to ku karɓe shi hannu bibbiyu, haka kuma duk abin da ya hane ku ga barin shi to ku hannu daga wannan abu. Na haka wannan aya kai tsaye tana nuni zuwa ga wajabcin riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma aiki da ita. Shi yasa al-Imam Ahmad yake cewa nayi nazari a cikin Alkur'ani mai girma sai na tarar da cewa Allah ta'ala ya umarni da yin biyayya da yin riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wuri sama da 33 a cikin Alkur'ani. Allah ta'ala zaka je yana cewa wa ati'u Allah wa ati'u Rasul, qul ati'u Allah wa ati'u Rasul, man yuti'ir rasul faqad ata'a Allah, da sauran ayoyi masu tarin yawa da suke yawan wato magana akan yin da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yin da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta yiwuwa sai mutum yayi riko da sunnar shi, yayi aiki da hadisan shi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a manzon Allah sallallahu a cikin wani hadisi yake cewa ala inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu, lallai ku saurara, ni ɗinnan an bani alqur'ani da kuma kwatankwacin alqur'ani tare da shi. Menene kwatankwacin alqur'ani? Shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisan shi, domin su ne suke kammala abin da alqur'ani bai yi bayanin shi bana al'amura na shari'a. Domin alqur'ani bayani yake a dunkule, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce take fayyace wannan dunkulallen bayanin da ya zo a cikin alqur'ani mai girma. A cikin alqur'ani za a baka ka'ida ne dunkulalliya, in ka koma cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hadisan shi sai ka samu an yi maka bayani filla filla. Shi yasa wata rana sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Imran ibn Hussein ya ji wani mutum, tun a zamanin sahabbai aka fara samun irin waɗannan mutane, yana raya cewa su a ƙyale su da alƙur'ani, mu a bar mu da alƙur'ani ya ishe mu, ba mu buƙatan wani abu sama da alƙur'ani. Sai Imran ibn Hussein ya kira shi ya ce zo matso kusa. Da ya matso sai ya ce da shi, da a ce za a barka da kai da abokan tafiyarka da kuke kan wannan ra'ayi na cewa abu ku da alƙur'ani, shin kana gani a cikin alƙur'ani za ka samu inda Allah ta'ala ya ce kai sallah ta la'asar ta ko ta azahar raka'a huɗu, ka karanta fatiha da sura a raka'a biyun farko, ka karanta fatiha a raka'a biyun ƙarshe? Za ka samu a cikin alƙur'ani inda Allah ta'ala ya ce kai sallah magariba raka'a uku, kai sallah asuba raka'a biyu? A ina Allah ta'ala ya faɗa haka a cikin alƙur'ani? Allah ta'ala kawai umarni ya da cewa aqimus sala. Za ka samu haka? Sai ya shiru. Daga nan Imran ibn Hussein ya ainihin wato canja mashi tunani, saboda babu ba yadda za a yi mutum ya iya yin sallah yadda ya kamata sai ya koma zuwa ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin hadisai ne manzon Allah ya bayanin yadda ake yin sallah a aikace, yace kuma sallu kama ra'aytumuni usalli. Duka wannan shine bayanin alqur'ani mai girma. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gargaɗi akan irin waɗannan mutane da za su zo masu raye cewa su alqur'ani ya wadatar da su, ba su buƙatan sunnar shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce wanda Ma'adi Karib ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa ala yushiku rajulun shab'ana ala arikatihi. Manzon Allah ya ce wato ana dabda a samu wani mutum wanda yake ya ci ya ƙoshi zai hakimce akan kujerar shi, ya qulu alaikum bi hadha alquran, ya riƙa cewa ku yi riko da wannan alqur'anin, fama wajadtum fihi min halalin fa ahilluhu wa ma wajadtum fihi min haramin fa harrimu. Duk abin da kuka samu alqur'ani ya halatta to ku halatta shi, abin da alqur'ani ya haramta ku haramta. Ma'ana duk abin da babu shi a cikin alqur'ani babu ruwanku da shi. Manzo Allah ya gargaɗi daga irin wannan mutanen. A wata riwaya ce la alfayanna ahadakum muttaki'an ala arikati, kada in riski ɗayan ku ko kuma kada in samu labarin ɗayan ku ya aikata haka, ya hakimce akan kujera kawai ya riƙa ya cewa ai su ba ruwansu da wani abu sai alƙur'ani, domin babu yadda za a yi ka fahimci alƙur'ani sai da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan gurguwar fahimta ce, muna fatan Allah ta'ala ya shiryar da masu irin wannan fahimta mummuna. A gurguje za lokacin mu ya karato, za mu tsallaka zuwa ga tambaya ta gaba. Malin ce ma ma'anar iman bir rusul, menene ma'anar yin imani da manzanni?
Domin yana daga cikin rukunan imani guda shida mutum ya imani da manzannin Allah subhanahu wata'ala baki ɗayansu. Ma'anar imani da mala'iku shine at-tasdiqul jazim bi anna Allah ba'atha fi kulli ummatin rasula. Shine kai imani ka gaskata gaskatawa wadda take tabbatacciya babu shakka a cikinta cewa Allah ta'ala ya aiko manzo a cikin kowace al'umma, kamar da Allah ta'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, cewa haƙiƙa mun aika cikin kowace al'umma manzo da yake kiran su zuwa ga bautar Allah subhanahu ta'ala da kuma wato ƙaurace ma bautar gumaka. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, babu wace al'umma face manzo ya gabata a cikin su. Sannan mutum ya yi imani da cewa waɗannan manzannin dukkansu manzanni ne waɗanda suke masu karamci, masu biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, kuma sun isar da saƙon da Allah subhanahu wata'ala ya aiko su su isar. Kuma mutum ya imani da su baki ɗayansu ba tare da ya rarrabe tsakaninsu ba, ya imani da su jumlatan wa tafsila, ya imani da su ga baki ɗayansu cewa annabawa ne na Allah, Allah ta'ala ya aiko su zuwa al'ummunsu. Sannan kuma ya imani da ɗaiɗaikunsu waɗanda Allah ta'ala ya ba da labari, domin annabawan Allah daga cikinsu akwai wanda Allah ta'ala ya ba da labarin su a cikinsu, kuma akwai wanda Allah ta'ala ya ɓoye sanin su gare shi shi kaɗai subhanahu wa ta'ala. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsusum alayk. Dan haka wajibi ne musulmi ya imani da dukkan waɗannan annabawan, waɗanda ya sani da wanda bai sani ba. Shi yasa idan mutum ya ƙaryata annabin Allah guda ɗaya, to tamkar ya ƙaryata dukkan annabawa ne baki ɗaya. Shi yasa zamu ga a wurare da dama Allah ta'ala idan zai yi bayanin al'ummun da suka gabata waɗanda suka ƙaryata annabawa, zai kira al'umma ne ta wani annabi guda ɗaya, amma sai ya nisabta su zuwa ga ƙaryata annabawa baki ɗaya. Allah ta'ala yakan ce kazzabat qaumu nuhin al-mursalin, kazzabat adun al-mursalin, kazzabat thamud al-mursalin, kazzaba ashabul aikati al-mursalin. Haka zamu ga Allah ta'ala yana cewa sun ƙaryata manzanni, alhalin annabin da aka aika musu shi kaɗai suka ƙaryata. To amma ƙaryata wannan annabin guda ɗaya ƙaryata sauran annabawa ne baki ɗaya, saboda annabawa ga baki ɗayansu saƙo ɗaya suka zo da shi daga Allah ta'ala, shine sun zo da kira zuwa ga bauta ma Allah subhanahu wata'ala shi kadai ba tare da haɗa shi da wani abokin tarayya ba. Don haka in ka ƙaryata ɗaya daga cikin su, to ka ƙaryata baki ɗayan su ne. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Ba ma bambancewa tsakanin ɗaya daga cikin annabawan Allah, ba ma rarrabe tsakanin su mu ci mun yi imani da wani ba mu imani da wani ba. Da haka musulmi wajibi ne ya yi imani da annabawan Allah baki ɗayansu ba tare da rawa tsakaninsu ba. Wannan shine hakikanin imani da annabawa da manzannin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma za mu dakata a nan saboda lokaci ya yi, sai Allah ta'ala ya haɗa mu a shiri na gaba, za mu ci gaba da jin amsoshin waɗannan tambayoyi masu muhimmanci da ya kamata a ce kowane musulmi ya san amsoshinsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له